Ka sani.
Sometimes people don't understand.
Wani lokaci kuma mutane ba sa gane.
You have a wife at home, but you know the wife.
Kana da mata a gida, Ka kuma san matan.
You see her when she is not dressing properly.
Kana ganin ta lokacin da kuma ba ta sa tufafi yadda ya kamata.
She is working in the kitchen.
Tana aiki kuma a cikin kicin.
Why should a person dress her best in the kitchen?
Ya kuma mace kuma za ta sa tufafi masu kyau kuma a cikin kicin?
You know, everybody dresses normally and a little bit rough in the kitchen.
Kowa da kowa yana sa tufafi kuma da bai da kyau kuma a wajen dafa abinci.
And you see her before she takes her bath.
Kana ganin ta kuma kamin kuma ta je ta yi wanka.
Her hair is not all well arranged.
Gashin kanta kuma ba a shirya da kyau ba.
You see her while she's tired and worn out and yawning.
Ka ganta kuma lokacin da ta gaji kuma tana nishi.
Have you watched people when they yawn?
Kana ganin mutane lokacin da kuma suna nan suna
They look ugly when they yawn.
ba su da kyau a lokacin nan.
That's why we cover our mouth when we yawn.
Shi yasa muna rufe bakinmu lokacin da za mu atishawa.
Because it makes us look ugly.
Domin yakan sa mu kuma mu zuwa marasa kyau.
And you see your wife while she's tired and yawning.
Ka ga matanka lokacin da ta gaji kuma tana atishawa.
You know when you see other women, you see them when they are well dressed, when they set their hair properly, when they do everything well.
Ka san lokacin da ka ga waɗansu mataye. Ka ga lokacin da sun sa tufafi masu kyau. Lokacin da sun gyara gashin da suka yi komai da komai da kyau.
And the flesh will say, look at them, they are more beautiful than your wife.
Jiki kuma zai ce ka dube su sun fi matanka kyau.
No, they are not more beautiful.
A'a, ba su fi ta kyau ba.
Only that you see your wife at the wrong time, you see them at the right time.
Sai dai yadda ka ga matanka kuma a lokacin da bai kamata ba, ka gan su a lokacin da ya kamata.
You see them when they are well dressed.
Ka gan su lokacin da sun sa tufa masu kyau.
And they are deliberately dressing that way to attract the outsider.
Sannan kuma sun sa tufafin nan kuma domin su ja hankalin mutanen da ke waje.
But your wife says, after all, he is my husband.
Sannan kuma za su ai matata ce.
And whether I'm in the kitchen or not, I look beautiful to her, to him.
Ko kuma ina cikin kicin ko a waje kuma ai yana da kyau a gabansa.
And the devil begins to tell you, look at your wife.
Shaitan kuma zai fara ce ka dubi matanka.
Have you ever watched women when they are pregnant?
Ka tuba duban mata lokacin da kuma suna da juna biyu, suna shan wahala.
And they suffer a lot? And they don't look as beautiful as they are ordinarily?
Ba su da kyau lokacin da kuma za ka gan su tun ba su da juna biyu.
And then you see all those other women outside.
Bayan da ka ga waɗansu mataye a waje, sannan kuma suna da kyau, suna nan ga su da kyan gaske, sannan sun sa tufa masu kyau.
They look charming. They look smart. They look well dressed. And they look as if they have extra money to take care of themselves.
Kamar ma suna da kuɗaɗen da kuma za su lura da kansu.
And the devil will come and say, you see them?
Shaitan zai zo ce, ka gan su ko?
They are better than your wife.
Sun fi matanka kyau.
No.
A'a.
If your wife has the money that she had,
Idan matanka tana da kuɗaɗen da suke da shi,
if you can supply the same clothes that they have,
idan za ka iya ka ba da tufafi kamar da suke da shi,
your wife too will look more beautiful than they.
matanka ma za ta fi su kyau.
They have maids at home that are cooking for them.
Su suna da ‘yan mata kuma da suke dafa musu abinci.
They just sit on rocking chair watching television.
Suna nan kuma suna zama a kursiyi kuma a kujera suna duban Idan matanka kuma tana da mai dafa mata abinci da za ta aje mata ruwan wanka, ta kuma dafa mata komai,
If your wife also has a maid that will put water in the bathroom for her, do all the cooking for her, and have also some people to take care of the children,
da kuma mutanen da za su kula da komai da komai.
and not be pregnant every year to have children.
Ba za ta yi juna biyu kowace shekara tana haihuwa ba.
Because when a woman has 7 children, 8 children, we should salute that woman.
Idan mata kuma tana da ‘ya'ya bakwai kuma takwas, ya kamata kuma mu gaishe ta.
And if you too can make them rest a little,
Idan kuma za ka sa su ɗan huta, ka ba su kuɗi isasshe,
give them enough money, oh yes, they'll be more beautiful than those people you see outside.
a za su yi kyau fiye da waɗannan da kake gani a waje.
But thank God our wives are not complaining.
Mu gode ma Allah matayenmu kuma ba sa ba mu wata hujja.
And when you think they complain, they are not complaining as they could have complained.
Idan kuma suna baka wasu hujjoji ba sa yi kamar yadda ya kamata su yi.
They don't have enough money to even feed.
Ba su da kuɗi isasshe da kuma
And whenever they cook that little meal,
idan kuma dafa ɗan ƙaramin abinci,
they say, my husband, evangelist or pastor, must eat first.
za su ce mai gidana kuma fasto kuma dole ne ya ci da farko.
Those people you see outside that you say they are beautiful, they eat first, and then the husband takes what remains.
Matan da kake ganin suna da kyau a waje su ne suke ci da farko, mazajen su suna ci a ƙarshe.
And so your wife is beautiful.
Domin haka nan matanka tana da kyau.
How did you marry her?
Ya ne ka aure ta?
With your eyes closed?
Da idanunka a rufe?
No, with your eyes open.
Da idanunka a buɗe.
You saw they were beautiful, that's how you married them.
Ka gan suna da kyau shi yasa ka aure.
Now, if they don't look beautiful now, it's not their fault.
Idan kuma ba su da kyau yanzu nan, ba laifinta ba ne.
Whose fault is it?
Waye da laifi?
Whose fault is it?
Waye da laifi?
The husband? Who are those husbands?
Su waye mazajen?
Okay, it's our fault.
Wato laifinmu ne.
So let's take care of them and resist temptation that will make us to feel that those other women outside are more beautiful.
Domin haka na bari mu kula da mu yi tsayayya kuma da Da zai sa kuma mu ga mata na waje kuma su fi su kyau.
If you saw what they were covering with the clothes they wear, you'll run away from them.
Idan ka ga abubuwan da suke rufewa da tufafi a jikinsu kuma za ka gudu.
I want you to say, "I thank God for my wife."
Suka ce na gode ma Allah domin matata.
I thank God for my wife.
Na gode ma Allah domin matata.
Those of you who are not married, I don't know what to tell you to say.
Mu da ba ku yi aure ba, ba abin da zan gaya muku ba.
Okay, I thank God I'll marry a good wife.
Don na gode ma Allah zan aure mata mai kyau.
Let's know that our wives are beautiful.
Bari mu gode ma Allah cewa matayenmu kuma suna da kyau.
Remember victory?